Na lokacin da aka zo aka kama ni, na shiga masallaci, na yi sallah, to ina idar da sallah kawai nan na sa ƙafa na, kawai sai ji na yi wani ya riƙe ni ta baya.
Bayan kimanin kwanaki 15 a hannun hukumomin Najeriya, matashi ɗan TikTok Sultan, wato Gali Ismail, ya shaƙi iskar 'yanci bayan da ya yi wurin kwanaki 2 a hannun jami'an tsaro na farin kaya na DSS da sauran kwanaki wurin 13 a wato gidan gyaran hali na Keffi da ke jihar Nasarawa. DW Hausa ta samu damar tattaunawa da shi, kuma yanzu haka muna tare da shi kai tsaye. Sultan, barka da wannan lokaci.
Barka dai, barka da wannan lokaci.
To, Sultan, mu fara da lokacin da aka kama ka. Gaya mana a ina aka kama ka kuma me ya faru?
To, da farko dai abin da zan iya cewa shine lokacin da aka zo aka kama ni, na shiga masallaci, na yi sallah, to ina idar da sallah kawai nan na sa ƙafa na, kawai sai ji na yi wani ya riƙe ni ta baya. To sai na ga an faka da Hilux. To da yake babu uniform a jikinsu, ban zaci san kowanne ko jami'ai ne ko ba ma jami'ai ba. So a wannan lokacin sai na wanda ya riƙe ni yake ce, na tambaye shi nake ce, me ya faru ne haka? Sai yake ce mini mu je, mu je kawai. Sai nake ce masa a'a, ai ya kamata dai in san menene ya faru, ko kuma ku nuna mun warantin ko kama ni ko makamancin, saboda ina zarge-zargen ko su wane ne, saboda idan misali ko sun nuna mun warantin kama ni, kaga na san dama direct jami'ai ne. So sannan kuma sai abu na biyu, duka dai wannan dai ba su yi mun bayani ba. To dai hankali na lokacin ya tashi sosai da sosai, duk da dai na san da cewa ni ban da alaka da aikata laifi, kuma masu aikata ma nakan shawartar, musamman wanda na tabbatar da cewa na ga yana aikata, ba shawara akan cewa ba daidai ba ne, bin doka a zauna lafiya ya fi alkhairi. Wanda akwai mutane da dama wanda suke social media wanda ni na san na yi guiding ɗinsu zuwa kan su bi doka, domin shine hanyar zaman lafiya. To amma dai hakan duk da haka dai hankali na ya tashi, duba da yanayin yanda aka zo aka kama ni a haka. To daga nan ne kuma mun zo za a sa ni a cikin Hilux. To a wannan lokacin shine sai nake daɗa tambaya dai ko akwai warantin kama ni kuma, so ina so in gane cewa jami'ai ne ko ba jami'ai ba ne. Sai wani mai kaman riga kayan gida haka, mufti, sai ya zo irin ya tunkuɗa bayana. To sai na ji tsoron kan na ji rauni ko a karya ni ko makamancin haka. So wannan dalilin ya sa sai na amince na shiga ciki. Bayan na shiga suka tambaye ni ina waya na, sai na ce yana gida. To a nan ne sai mun iyo wajejen gidana, bayan sun ɗaure mun hannu haka da wani roba haka wanda ake ɗaure wa mutum hannu, kamar handcuff kenan na roba. So daga nan ne sai muka je ƙofar gidana, sai na ga tarin motoci wanda ni ba zan iya gaya ma adadin motocin ba gaskiya, tunda na gan su kusurwa kusurwa da dai sauransu haka. To daga nan ne shine sai suka ce in je in ɗauko, mu je a ɗauko wayana. Da ba su dai za a sauko da ni ba, daga baya aka sauko da ni. Muka je hannu na kulle, suka kwankwasa gidana, matata bata buɗe ba, sai na ce mata ni ne ta buɗe ba damuwa. To a lokacin sai ta buɗe, tana buɗewa, to matana bai lokacin ba ta da hijabi, ka san mata yanda suke a cikin gida. To daga nan sai na saurin umarta ta ce da Allah maza ki je ki saka hijabi. To daga nan ne sai wanda suke tare da ni haka ɗayan ya tsaya. To bayan nan shine ta shiga kan ta sa hijabi, sai ɗayan mun shiga haka farfajiyar gidana. To a nan ne sai ya ga falo na a buɗe. To kawai sai ya shiga falon, ya gano waya tana caji haka, sai ya ce wannan ce? Sai na ce mai eh ita ce. Kawai sai ya ɗauko ta, sai suka jawo ni suka wuce. Lokacin ma da kankanuwar 'yata da bata fi watanni 2 zuwa 3 ba haka a gefe a zaune, suna tare dama da mamanta ne, ta kuma ta shiga sako hijabi. To bayan nan ne da bayan mun fito, sai suka saka ni a mota. Bayan sun sa ni a mota, sai suka ja za su tafi, sai ga wani babban yayanmu nan wanda yake ana gama kaman ko Hanya ce ta kawo shi haka, sai kuma ya ga abubuwan da ke faruwa, ko kuma wani ne ya kiransa, ban dai sani ba gaskiya. To daga nan ne kuma sun to a guje su ji su wane ne su waɗanda suka ɗauke ni. Kafin su zo a sun rufe mota suka ja ni, muka tafi, suka buɗe, suka bi ta wani babban layi. Daga nan suka hau kan titi, muka fara tafiya da su. Daidai mun zo round ɗin 'Yan Kaba, suka sa na durƙusar da kaina, muna cikin wato motar kenan. To ban san dai ina aka shiga ba, ban san ina aka yi da ni ba. Daga baya ko shiga na ne an ce in fito, sai na fito, sai na gani a kaman station haka. To bayan nan sai suka kai ni kaman kan kanta ne. Daga bisani sai wani ya mun tambaya, a kai ne Sultan? Na ce ni ne Sultan. Sai ya ce to za ka yi bayani. To daga nan dai shine sai muka shiga gurin shugabansu ne can sama. Kai ni aka ce kai ne kake bayani akan wannan abun? Na ce a'a, wannan bidiyon gaskiya ba ni ba ne, ni ne, ma'ana bidiyo na ne, amma kuma bayanin bai shafi wannan abun da aka ɗora a kai ba. Sai ce to, sai suka sauko da ni, aka zo wasu masu mun tambayoyi su biyu suka yi mun tambaya daga farko har ƙarshe. Sannan suka tambaye ni ya za in tabbatar musu da cewa wannan bidiyon in an haɗa shi za a bambance cewa wannan bidiyon da akwai bambanci da wannan. Sai na ce to da farko dai wannan bidiyo na yi magana ne akan Prime Minister na Israel, kuma shi ma labarin na gan shi ne daga jaridar Reuters, na ɗauko shi na fassara shi zuwa Hausa domin waɗanda ba sa jin Hausa, ba sa jin Turanci, to za su fahimta da yaren Hausa. Sai ce shi kuma wannan bidiyon an gutsira ne daga cikin wannan original bidiyo ɗin nawa. So shine aka zo kuma aka yi merging, wanda in ka kalli bidiyon ka tsaya ka kalla ga bidiyon gaba ɗaya bai fi sakan 13 ba, amma wannan bidiyo kaga gabaki ɗaya kan ma ba ma'ana, tunda a cikin bidiyon babu kama suna na farko, sannan babu magana basic na labari, sannan ko babu akan wada, saboda shi labari wato yana kunsar kusan abubuwa ne da yawa. Amma shi wannan labarin ko wannan bidiyon da aka yi tunanin cewa ni ne na wallafa, so wannan bidiyon kwata-kwata yanko shi aka yi daga cikin original bidiyo na, wanda lokacin da ake magana akan food poisoning, ma'ana abinci mai guba, lokacin da jaridar Reuters ta wallafa cewar Benjamin Netanyahu ya ci abinci ya zama masa matsala har ya jawo masa intestinal inflammation, kumburin hanji. Saboda haka iya nan suka yanki wannan bidiyo. Masu yanka ɗin nan, masu cut and join a cikin media, wanda na sani ka saba ganin ire-iren waɗannan abubuwan a cikin media, za ga mutum ya zo ya buɗe account
Da kai masu jami'an na DSS wannan bayanin, me suka ce?
Eh, da ne musu bayani a wannan lokacin, sai ya ce to shikenan. A lokacin gaskiya wannan sun fahimci me ya faru. To sannan suka rubuta, suka ce kuma za a yi rubutu. To daga nan ne sai aka yi rubutu da komai da komai, na ba su cikakken adireshi na da sunana da nambar yan uwana guda kusan huɗu, sannan kuma da nambar waya na da kuma ana ganin account number na kenan na banki shi ma sai na ba su. To a nan ne bayan nan kuma sai suka ce to ba komai, insha Allah muna kyautata yanzu muka tura wannan bayanan ba, in Allah da daga nan zaka tafi gida insha Allah. To daga nan ne bayan mun yi haka da su, sun gama ɗaukan kuma sun rubuta, sai suka ce in dawo wani wuri kamar gaban kanta ne, sai na zauna. To bayan nan sai na dawo nan na zauna. Da na zauna a nan, su kuma sai suka tafi, su dai ban ƙara ganin su ba. To daga nan ne kawai sai wani ya zo ya ce in tashi, na miƙe, ya sa mun handcuff a ƙafa, ya sa mun a hannu, sannan kuma ya ɗauko ƙyalle, ƙyalle ne haka ko menene, ya sa mun a ido. So a wannan lokacin sawan a idon shine ya ɗaure mun ido haka zuwa baya. Sai ya ce in zauna, na zauna, na ɗan jima a wurin. Daga bisani sai ya zo ce tashi, na tashi. Bayan na tashi sai ya jawo ni ya
Na'am. To, Sultan, kafin a ci gaba, a lokacin da ka fahimci cewa jami'an DSS ne suka kama ka, daidai lokacin da ka fahimci cewa kana hannun jami'an DSS ne, tunda da farko baka gane ba, lokacin da ka fahimci cewa yanzu ina hannun jami'an DSS ne, ya ka ji a ranka?
Eh, da farko ai gabaki ɗaya bayan na ji kamar na fahimci na hannun jami'an DSS ne.
To na tabbatar da cewa jami'an DSS suna da ilimi kuma suna da kayan aiki na komai da komai, wanda wani abun ma ba ma sai an musu wani ƙarin bayani ba, sun san duk yadda al'amuran media yake da kuma dai sauransu haka. Sannan kuma bayan na tabbatar da jami'ai ne suka kama ni, na ji confidence sosai, na san da abin da za su yi, za su yi shi ne akan ka'ida da kuma abubuwan da tsari na adalci bisa nawa fahimtar da su. To daga bisani kuma sai bayan an yi hakan, shine nan sai suka, me zan ce muka, bayan an gama wannan tambayoyi an rubuta komai da komai. So bayan an zo an samu handcuff hannu da kafa, an kuma ɗauran ido. To daga bisani shine nan aka zo aka ɗauke ni aka shiga da ni wani wuri dai gaskiya ni dai ban san gurin ba, tunda sai dai a ce daga ƙafarka, sauke ƙafarka, kula kakkai tuntuɓe, yo haka haka dai har muka je wani guri.
Yanzu misali kamar a taƙaice, Sultan, kwana nawa kai a Kano, kwana nawa kai a Abuja, kuma kwana nawa kai a Keffi?
Eh to, na yi kwana ɗaya a jihar Kano.
A hannun jami'an tsaron DSS ɗin?
Yawwa, a hannun jami'an tsaron DSS ba. Ƙafa da hannu na handcuff haka na kwana.
Daga nan sai Abuja.
Eh, daga nan kuma da sassafe sai na ji an knocking, aka zo sai aka kuma kulle min ido na daga cikin inda nake. To daga nan ne sai muka to aka dai handcuff hannu da kafa na, ban san ina za mu je ba. Daga bisani kawai na ji an ce in zauna. Bayan na zauna ɗan mintuna, to ban san inda muka dosa ba, kawai sai ji ne ana cewa mun zo Bwari. To a nan ne na tabbata Abuja aka to da ni. To bayan na zo Abuja na yi kwana 2 a hannunsu, ran Friday kuma sai suka miƙa ni kotu washe gari kenan. To daga nan bayan an miƙa ni kotu, har na ce da Allah a taimaka a sanar da wani ɗan uwana ko makamancin haka, aka ce za a yi. To amma daga bisani kuma sai kawai gani ne muka je kotu washe gari. To daga nan ne kuma sai aka ce to a kai ni Keffi prison. To wannan shine dai kusan a taƙaice abin da ya faru. Sannan kuma an kai ni Keffi prison shi ma almost ina ganin na shafe kusan kwana 13 a Keffi prison. Wannan shine dai abin.
Kamar misali cikin waɗannan kwanaki wurin 15 ko 16 da kai a hannun jami'an tsaro, menene abin da ya fi ɗaga maka hankali a cikin wannan lokaci?
Eh, babban abin da ya fi ɗaga mun hankali shine yadda misali abin ya faru da ni, ina da yaƙinin cewa alhamdulillahi ni ba ni da alaƙa da wani abu wanda har hakan ma zai faru, in dai ba wai ƙaddara ba kamar yadda ta faɗa mun. To babban abin da ya fi ɗagan hankali shine 'yan uwana, yadda na san dole hankalinsu zai tashi sakamakon yadda muke da su, duka sun san halina, sun san ya nake. To abin zai ɗaga musu hankali a ce sun ji ko kuma sun ga wannan abu ya faru da ni, domin suna da yaƙini a kaina cewa ba zan yi wani abu wanda zai jawo musu ɓacin suna ko makamancin haka ba. To wannan shine dai abin da ya fi ɗaga mun hankali. Sannan sai abu na biyu kuma shine matata, yadda aka bar gabanta da ni da kuma abubuwan da suka faru wanda ta gani da idonta.
Lauyanka ya ce wannan bidiyo da ka yaɗa, wannan bidiyo ba kai ne ka haɗa shi ba na rashin lafiyar shugaba Tinubu da ya sa har aka kama ka bisa zargin kai ka yaɗa ka abin nan. Kun gano misali ko wanda ya yaɗa, tunda ku kun ce ba kai ka yaɗa ba misali?
A'a, to ai dama mu yanzu na muka ga lokacin misali binciken da za mu gano wanda ya yaɗa wannan abun. Account ɗin dai is available, kowa ya ga wannan account ɗin. Sabida haka wanda aka yaɗa wannan abun, kaga ba ma iya fuska ta ba kaɗai ce a cikin wannan account ɗin. Sakamakon an ɗauko fuskokin content creators da dama an saka a cikin wannan shafi, kuma an yi musu irin wannan ƙazafin, an kuma yaɗa. To amma da ke fuska ta kusan mutane da zarar sun ganta, yanayin yadda nake yaɗa abubuwa na, ba na ɗauko wani labari ba tare da ya tabbata ba, kuma sai na tabbatar da gidan jarida an yarda da shi sannan nake ɗaukowa don fassara shi zuwa Hausa. So sabida haka mutane sun tsaya sun kalli bidiyon, ya je viral sosai. To wannan bidiyo gaskiya ni wannan bidiyo da aka harhaɗa ban da alaƙa da wannan account ɗin, ba ni kuma ne posting ɗin wannan bidiyon ba, wani ne masu irin cut and join ɗin nan su datsi bidiyon ka Su ƙirƙiri wani abu, su zo su ɗauko hoton wani ko bidiyon wani, su zo su sa su posting. Sannan cikin bidiyon ma kwata-kwata za a ga ma bayanin da ake bai da alaƙa da hoton da yake sama, domin idan yana da alaƙa da hoton da yake sama, dole ya kamata a ce a cikin bidiyon an ambaci sunan wannan mutumin da yake saman hoton, wanda kuma duka ba wanda ya ga wannan abu, kuma ban da alaƙa da wannan dai shafi kwata-kwata, ban da alaƙa da irin waɗannan post.
Amma misali kamar jami'an tsaro sun gaya maka wata doka dokar Najeriya da ka saba ta hanyar wannan kamu da aka yi da sauran dai abubuwa haka, akwai dokoki da aka nuna maka cewa doka kaza ka saba ta?
A gaskiya ni dai ba su nuna min wata doka da suka ce na karya ba, illa iyaka akwai wuri ɗaya da suke kamar misali suka mun magana akan cewar wannan bidiyon ko da ina da interest ne akan wannan labaran ma na wannan yaƙe-yaƙen ne. Na ce ni ban da wani interest, kawai dai abin da ke faruwa ne a duniya, kuma mutane sukan so su ji abubuwan da ke faruwa. Ni kuma duk labarukan da suke faruwa, matsawar an fassara shi da Turanci, nakan yi ƙoƙari na ɗauko shi na fassara shi zuwa Hausa domin wanda ba su jin Turanci su san halin da ake ciki. Kuma as a content creator, ba sai na gaya maka ba, ka san duk irin abubuwan yadda ake yin sa.
Amma misali ka karanci aikin jarida ko dai kana content creation ne kawai?
Wannan shi. Ko ina content creation ne, amma harkan jarida ka san in dai ka san dokar ƙasar ka, to ina kyautata zaton cewa akwai abubuwan da dole kana zuwa kansa ma, to za ka ƙoƙari ka kiyaye domin kar ka karya doka, domin hukunci zai iya yin aiki a kanka. Saboda haka wannan kawai shine ni abin da zan iya cewa na sani, amma dangane da harkar jarida babu, ban karanta wannan fanni ba gaskiya.
To abin da na san wasu za su so su ji daga gare ka shine cikin kwanakin da kai a hannun jami'an tsaro har ma da gidan gyaran hali, kamar an ci zarafinka misali a cikin wannan lokaci?
Gaskiya babu inda ni dai aka ko da ke ni ko makamancin haka, kawai dai tun daga wannan lokacin da aka kama ni ne na farko wanda ya mun wannan mangaza ta bayana, na ji alamun kaman ko zai mun rauni, ya sa kawai dole na shiga na zauna. To tun daga wannan gaskiya ni ba wani abu da suka yi mun gaskiya wanda zan iya ce ma ga wani abu da aka yi mun na wannan na cin zarafi. A wannan in dai ba wai ko wanda misali ne maka bayani a baya ba na cewa ga abin da ya faru, amma dai ni da nake hannunsu gaskiya babu wani abu da zan iya maka bayanin cewa an ci zarafi na ko makamancin haka dangane da wannan zama da ni a wurinsu. Ko dai na san washe gari za a kawo ni a mun tambayoyi in ba da amsa da dai sauransu haka da rubuce-rubuce haka dai hanyar har suka kawo ni kotu. Amma ba wani abu.
To Sultan, gashi ka fito, an ba da kai a beli ne yanzu ko kuwa an kammala abin, an rufe fayilin ka kenan?
Eh to, kotu mai adalci ne gaskiya ta ba da beli, kuma babu abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma insha Allah rabbi komai dai yana gaban kotu yanzu, wanda kuma huruminta ne wannan ɓangaren yanzu. Amma dai muna da yaƙinin kotu in Allah yadda za ta yi adalci kamar yadda take yi a baya, to yanzu ma na san za ta ɗora da kai insha Allah rabbi.
Cikin sharuɗan beli da aka baka akwai na kar ka sake kafa kyamara ka hau shafin TikTok, ko dai kotu bata ce komai kan wannan ba?
Duk bata faɗi komai akan wannan ba. Dan kusan barista na ma na tambaye shi, ya ce mun a za ka iya ci gaba da posting ɗinka da sauran abubuwanka. Wannan shine dai kawai dai a taƙaice.
Amma kai misali bayan wannan fitowa da kai ka shaƙi yanci, iskar yanci da kuma irin abubuwan da suka faru a yanzu, na san yayin da muke wannan da wannan tattaunawar kana fitowa kenan, baka jima da fitowa ba, baka ma dai samu damar kunna TikTok ɗin naka ba. Kana jin tsoron yanzu, kana jin tsoron sake wallafa wani abu a TikTok ko kuwa babu kuma ya kake ji a zuciyarka idan kai tunanin wallafa wani abu?
Eh, gaskiya. Eh to, abin da na sani dai a nan shine in dai har abin da zaka wallafa gaskiya ne, to menene amfanin kamar jin tsoron wani abu ko makamancin haka? Abin da nake nufi, in har abin da zaka sa gaskiya ne ya faru, to wannan ai ba laifi ba ne.
Ko dokar ƙasa ba ta hana ka ka sa abin da ya faru ba.
Akwai lokacin da ka taɓa tsayawa kai tsim haka, kamar wani abu ya sanya har ka fara kuka ko wani abu, hawaye suka fara zubo maka saboda halin da ka tsinci kanka a ciki?
Eh, to gaskiya dai hakan ya faru da ni ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Sannan kuma a yanzun nan ma da nake baka labari, akwai inda sai da na aka dakata duba da yanayin yadda abin ya faru da ni. Gabaki ɗaya karya mun zuciya kuma ya bani mamaki, har yana sa zan yi kuka ma a yanzun da muke fira da kai. But amma babu komai, wannan ibtila'i ne dama kuma zai iya faɗa kowa. Sabida haka kusan sai dai mu ce Allah mun gode maka. Domin duk wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarabta, to matsawar ya ci jarabawan nan sai kaga kuma alkhairi ya biyo baya. Insha Allah kuma muna fatan haka.
Bidiyon da aka kama ka saboda shi, ana alakanta bidiyon ne da batun lafiyar shugaban Najeriya, shugaba Tinubu. Idan da a ce yanzu shugaba Tinubu zai kalli wannan tattaunawa da muke, kamar me zaka shaida masa?
Eh, da zai kalli wannan bidiyo, ko kuma in ce wannan tattaunawa da muka da kai, zan so in shaida masa cewa kusan abin da ya faru da kuma abin da wasu suka je suka ƙirƙira abu ne wanda yake ba ma haɗi. Saboda shi wancan ɗin da aka ƙirƙira abu ne wanda yake sakanni ne, bai ma fi sakan 12 ba, kwata-kwata babu ma'ana. Duk wanda ya ƙara buɗe akawun da sunana, to ni sai dai Ubangiji ya mana hisabi da shi. Wannan shine kusan abin da ya faru, kuma nake tunanin cewa wannan shine saƙon da zan isar. Tabbas wancan akawun ban da alaƙa da shi, sannan kuma ban ma san ma hakan ta faru ba sai lokacin da aka kama ni ake tambaya na akai. Domin da na zo kan wannan bidiyo na gani, to zan iya fitowa ne magana, tunda na saba yin irin waɗannan maganganu akan cewa masu buɗe fake account da kuma buɗe account da sunan wasu ba daidai ba ne ku zo kuna yaɗa wani abu wanda bai dace ba. Saboda za a ɗauka ne duk sunan da kuka biyarin da shi a TikTok ko wani guri, za a ɗauka mai ainihin wannan sunan shi ya wannan abun. Sannan kuma idan misali ka zo ka yaɗa wani abu wanda zai iya kawo wani matsala, kaga ka cutar da al'umma, tunda bidiyo zai iya zuwa baya, saboda an san fuskar wannan wanda aka gani a ciki baya yaɗa ƙarya, baya kawo rumors da dai sauransu. To kuma kai ka zo ka ƙirƙiri bidiyo, ka yi cut and join daga cikin bayanansa na wani abu daban, ka zo ka laƙaya, ka sa, ka harhaɗa wasu abubuwa, ka zo kai posting. Wanda a yanzu in ka duba shafukan TikTok za ka ga su, ina ganin wanda suka buɗe account da sunana, fake account, kawai suka je suka buɗe account da sunana, sun kusa mutum 500. Wanda kuma na yi addressing ɗin mutane cewa ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, abin ba dai sai dai a
To yanzu Sultan, kamar wanne darasi za ka ɗauka ciki wurin yin aikinka, ci gaba da yin aikinka na shafukan sada zumunta ɗin nan? Wanne darasi zai iya koya maka?
Eh, to babban dai darasin da ya koya min shine yadda bayan yau na an sami beli na, na zo mun haɗu da 'yan uwa da abokanan arziki, aka riƙa gaya min irin mutane wanda suka riƙa ƙoƙari a social media da dai sauransu. Wannan ya ƙara min ƙwarin gwiwa cewa lallai ina yin abubuwa masu kyau, kuma in Allah da zan ci gaba da yin abubuwan da suka dace bisa doka, insha Allahu Rabbi. Ba za mu kasance masu bijirewa doka ba in Allah yadda. Sannan kuma sannan darasin da ya koyar da ni shine ita rayuwa dama ɗan adam ba zai taɓa yiwuwa ba haka kawai Allah ya rabu da kai, sai ya jarabce ka. Kowanne yare ne kai, kowanne addini kake, ko makamancin haka dai ya danganta. Kowa kuma da akwai irin jarabawarsa. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mai kyakkyawan ƙarshe. Wannan shine addu'ata da kuma fatana.
To kamar sauran masu amfani da shafukan sada zumunta, daga abin da ya faru da kai, wanne darasi kake son su ɗauka?
So abu na farko dai duka dai sun ga abubuwan da suka faru kuma su shaida ne, duba da wannan kusan komai a gaban su aka, tunda wannan case ɗin da kowa ya gan shi a media ya tabbatar da cewa gashi nan ana ta ganin shi ko ina. So saboda haka dole za su fahimci cewar akwai wasu abubuwan da a rayuwa ya kamata a ce tunda su akwai wanda ba su suna kamar mu ba. Saboda haka yanzu ne ya kamata to su kiyaye, su riƙa ganin cewa wannan mataki ya kamata su ɗauka domin hana masu buɗe fake account da sunansu ko kuma a ci gaba da yaɗe-yaɗen Abubuwa wanda bai dace ba a social media, musamman wanda suke ɗauko bidiyon wannan, hoton wannan da wannan, a haɗa duka a gwamutsa a zo a yi posting. So na da yakinin sun ga wannan abun da ya faru, hakika za su yi ƙoƙarin addressing ɗin mabiya da idan suna yin haka ne don soyayya to su daina, in suna yin haka ne don neman followers su daina, saboda ga irin abin da yake jawowa da dai sauransu. Wannan shine.
To a Sultan, DW Hausa tana maka jaje, muna fatan Allah ya kyauta gaba.
Amin summa amin, na gode sosai.
Haka ya zamto makaman shari'a na addini a mai da shi gado ne, to wannan yana cikin abu mafi illa kuma wanda biɗa ce muharrama, musulunci bai san da shi ba. Liman la yasuhu laha, sai har ya zama an saka wanda ma bai cancanta ba. Kamar yanzu yanda wannan wanda muka bi bayani yake zagin al-Imam al-Busiri a yau. Saboda me yasa? Ya je an naɗa masa rawanin suna da rawanin girman kai. An kira shi an ce masa shi professor da ilimin hadisi, kuma a fannin hadisin ma bai san mabadi a fannin ilimin hadisin ba. Domin inda ya santa kwanaki irin babacin da ya dinga yi da bai ba. Wallahi lokacin da na ji ya kira al-Imam al-Busiri da cewa jahili, sai da raina ta kada na bi shafinsa ina ɗauko bidiyoyinsa, sai na samu bidiyo sama da 9 wanda duka a jere ne. Ya kama magana, in ma yana jan larabci ya bata, in ma ya ja ayan alkur'ani har suratu amma nan suran nan na amma, ka duba suratul naba'i. Amma wannan sura na amma nan suratul naba'i akwai ayan da ya zo yana karantawa, wallahi bai karanta ta daidai ba. Waja'alna laila subata, waja'alna laila subata. Kuma shi yake gyarawa wa al-Imam al-Busiri, ba gyarawa fa yake cewa al-Imam al-Busiri jahili ne. Da gyara ne ya mace a'a, waye bai fi ƙarfin kuskure ba. Amma mutumin da yake karanta Qur'ani waje annan laila subata, shi ne fa yake zuwa yake cewa al-Imam al-Busiri jahili ne. Ina ma da mun san wane ne al-Imam al-Busiri. Me kai fatar ruqiyakal anbiya'u ya sama amma da wala ta sama'u inna ma masalu sifatika lin-nasi kama masalan nujumal ma'u. Wanda al-Imam al-Busiri nan ya taro ilimi, zai wahala ka ga masoyin manzo Allah da bai san waye al-Imam al-Busiri ba. Ya cika duniya da salati wa manzon Allah. Kuma al-Imam al-Busiri nan ba na yau ba ne. Al-Imam al-Busiri hijira na shekara 608 aka haife shi. Yau hijira na shekara nawa ne? 1447. Idan ka auna al-Imam al-Busiri kusan ya haihuwansa zuwa yau shekara kusan 800 da wani abu ne. Ya bar duniya hijira na shekara 696. 696, barin shi duniya kusan shekara 700 ne da ƙari. Al-Imam al-Busiri barin shi duniya. Ya haddace Alƙur'ani tun bai zubar da haƙwara ga baki ɗaya ba, ya haddace Alƙur'ani. Bayan nan kuma ya shiga wajen malamai, ya dinga neman ilimi, ya yi karatu a wajen malamai daban-daban. Duniya ta shaida da haka. Idan har baka duba ba, duba littafinsa kawai, ƙwaya uku sun ishe ka. Ka ɗauko littafin Alburda ka gani, wanda shi wannan ɗin karaman al-Imam al-Busiri ta kama shi. An ce farfeso ne a fannin hadisi, amma gashi ya zo jan baitin bai iya fassara ta ba. La'alla rahmata rabbihi ne yaksimuha ta'ati ala hasabil isyani fil qasami, sai gashi bai iya karanta ta ba, kuma bai iya fassara ta ba. Da kuma aka bibiya ma fassaran a wajen wasu ya je ɗauko da suka yi shari'a akan kuskure, ya zo yake karantawa. Amma kuma shi yake cewa wai al-Imam al-Busiri jahili ne. A'udhu billahi. Kan ga maganar malam al-Imam al-Burzali din ya tabbata ko? An maida abu, an yi inkilabin abu bil aks. A yaukan ilimi a ɗauke shi a wajen malamai, an ɗauki irin wa'innan jabun malaman an ce su ne malamai. Al-Imam al-Busiri, yan uwa, Allah ya ƙara masa yarda, shi ne marubucin littafin nan na Alburda, wanda Alburda an haddace ta a duniya. Ka san da ba ilimi ba ne, da bara a same ta a wajen malamai ba. Amma duk zauren ilimi, duk makarantar ilimi, babu wata makaranta ɗaya a duniya da ake risat a larabci da za ka je baka samu wani abu na Alburda a cikinta ba. To Alburdan nan an haddace ta a duniya. Kai mai karbuta a duniya? In ka yi rubutun littafi 1000 ne, to ba su da albarka. Ɗayan nan, baiti ɗaya na Alburda Ya fi kafin littattafan Ibn Taymiyyah. Baiti ɗaya, ya rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi alkai salli ya rabbana wa salli ala man huwa lil khalqi rahmatun wa shifa'u. Wannan baitin kaɗai ta fi duk littattafan da Ibn Taymiyyah rubuta amfani a duniya, ta fi ta amfani. Yanzu ka je ka tara ɗaliban ilimi, ka tada su dukka, ba wanda bai san alburda ba, amma ba kowa ne ya san me yayi Ibn Taymiyyah rubuta, dan bai da albarka. Ko da yana da albarka, bai kai na al-Imam al-Busiri ba, balle kai wanda ka zo a bayan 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 su. To al-Imam al-Busiri, 'yan uwa, ya rubuta littafi kamar yadda muka faɗa, ya rubuta al-Burda wanda aka santa da Alkawakib Durriya fi madhi Khairul Bariya. Sannan al-Hamziya, ya rubuta Hamziya wanda ita ce na Ummul Qura. Hamziyan nan littafi ne wanda in ka ɗauka manyan malamai da suka yi sharhinta, za ka tabbatar da cewa Hamziya littafi ce wanda a fannin ilimi da aka cika ilimi na balaga da fasaha wajen ƙwarewa da yaban manzon Allah sallama, to tana cikin sahun gaba ita ma. Sannan shine marubucin Alqasidatul Mudariya fi Mari Khairul Bariya, shine marubucin Zukhrul Ma'ad al-Imam al-Busiri, shine marubucin Lamiya fi Radd ala al-Yahudi wan Nasara wanda ya masa unwani da suna daban-daban, shine marubucin littafin nan Tahzibul Alfazil Amiyya, wannan ma daga cikin littattafan al-Imam al-Busiri ne radiyallahu ta'ala anhu. To al-Imam al-Busiri yana da manya-manyan almajirai wanda wa'innan almajiran duniya ta shaida da su. Daga cikinsu akwai Abu Hayyan Algarnadi, akwai Ibn Sayyidin Nas, wanda su ma duka wa'innan shahararru ne. Malamai sun shaida cewa al-Imam al-Busiri yana da ƙwarewa a fannin waƙa na Larabci, na adabi da yaban Annabi Muhammadu, wanda har ya kai ga irin su al-Imam Shauqi yana kwaikwayon littafi yayi mai suna Nahjul Burda domin ya bi hanya irin na al-Imam al-Busiri. Sannan shi wannan al-Imam al-Garnadi almajin al-Imam al-Busiri ne. Akwai isurin Ibn Sayyidin Nas, shi ma almajin al-Imam al-Busiri ne. To idan muka ɗauki kawai wannan al-Imam Abu Hayyan al-Garnadi, ɗaya daga cikin almajiran al-Imam Suyuti, al-Imam Busiri, za ka tabbatar da cewa waye ne al-Imam al-Busiri. Al-Imam al-Busiri almajirin al-Imam al-Mursi ne ba, Abul Abbas al-Mursi, ɗaya daga cikin manyan malamai shahararru wanda an shahara musu da ilimi da wilaya. To idan muka ɗauki kawai Abu Hayyan al-Garnadi, malami ne masanin tafsiri a fannin Alƙur'ani, ƙwararre ne a fannin tafsiri. Al-Imam al-Busiri nan fa mahaddacin Alƙur'ani ne, wanda yake maganar sa fa wai profeso ne a fannin hadisi, wanda mabadu na ilimin hadisin ta gagare shi ya dinga babatu kwanakin baya. In yazo kuma yana karanta Qur'ani, waje Allah noma su bata, waje Allah noma su bata. Amma a yau yana zagin al-Imam al-Busiri, ce masa jahili. Wannan abun ya kai duniyar musulunci shi zanga-zanga, saboda an tozarta ilimi. Duniyar ilimi ma ya kai su yi kuka, su yi zaman makoki, don sun san cewa yanzu kan mansibin ilimi, mimbarorin ilimi, jahilai sun wakilce su. Domin dama jahili ya fi gane jahili, malami shi ke sanin malami. Duk malamin duniya ban san wani malamin da ya fito ce al-Imam al-Busiri jahili bane sai makiyin Annabi. Domin makiya Annabi kan sun tsani Imam Busiri, don hanjaran al-Imam al-Busiri ta cika duniya da yaban Annabi Muhammadu. Muhammadun sayyidul kaunaini was-sakalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami, faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala ƙarami. Allah ka kara masa yarda. To almajirinsa Muhammad ibn Yusuf ibn Ali ibn Yusuf ibn Hayyan Afiruddin Abu Hayyan al-Garnadi al-Andalusi al-Jayyani an-Nafari ko an-Nafazi, wanda shi ma an haife shi hijira na shekara 745 ne, ai 654, ya bar duniya hijira na shekara 745, bayan rasuwan malaminsa da shekara kusan 40 da wani abu ya rasu. To wannan Abu Hayyan ɗin duniya sun tabbatar da iliminsa a kuma kowane fanni. Ka san in za a yi maganar malami za a ce.
Ce ina almajiransa, domin akwai malaman da su suna yusannifuna al-kutub, akwai wanda su kuma yusannifuna rijal. Yanzu kamar maganar Maulana Shehu Tijjani, in an zo ana maganar littafi, a duba su waye mazajen da ke ƙarƙashin tafiyansa, a nan ake gane waye mutum. To wannan ɗaya kawai duniya ta san waye Abu Hayyan al-Andalusi. Abu Hayyan ɗin nan, idan ana magana daga cikin almajiran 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 al-Imam al-Busiri, akwai Tajuddin Subki, wanda ka san wane ne Taj, wa ma adraka man huwa Tajuddin Subki. Tajuddin Subki suna daga cikin wanda suka shaƙe makogaran Ibn Taymiyyah, wanda shine shehin ka Sheikhul Islam. To Tajuddin Subki suna daga cikin wanda suka shaƙe shi. Sannan akwai irin su Taqiyuddin Subki, akwai irin su Badruddin Ibn Jama'a, akwai irin su Abu Sa'id Ibn Lib, akwai su malamai ne daban-daban daban, wanda shi wannan Abu Hayyan ne daga cikin kwarewa a fannin ilimai daban-daban, wanda in an ce za a faɗi suna da yawa, amma bari mu faɗi kaɗan daga cikin littattafan almajirin almajirin al-Imam al-Busiri. Ya da littattafai a fannoni daban-daban. Idan muka duba a fannin Alƙur'ani, za mu ga ya yi rubuce-rubuce. A fannin lugar Larabci shine marubucin Al-Baharul Muhit. Kaji sunan littafin fa, Al-Baharul Muhit, tekun da ta kewaye duniya, wanda ya kewaye fannin tafsiri, wanda wannan littafin da ya kewaye fannin tafsiri da bayanai wanda aka fassara nahawu da fannoni na ilimi daban-daban. Sannan akwai Al'ilma fi ifsadi ijazatu diba, akwai irin su at-Tashil wa Takmil, akwai Tuhfatul Arib bima fil Qur'ani min al-Garib, akwai irin su An-Nafi fi qira'ati Nafi', akwai irin su Al-Asir fi qira'ati Ibn Kathir, akwai irin su Taqribun Na'i ila qira'ati al-Kisa'i, akwai irin su Al-Idrak fi lisan al-Atrak, Nur al-Gabashi fi lisan al-Habashi, Al-Bahr al-Muhit, An-Nahr al-Mad, wanda shi ma ya yi iktisarin tafsiri ne da ya mata suna Al-Bahr al-Muhit. Akwai irin su Nihayatul Igrab fi Tasrif wal I'rab. Wannan littattafai ne suna nan daban-daban, wanda wannan babban malamin almajirin al-Imam al-Busiri ya rubuta wannan malami, ya rubuta wannan littafin, wanda shi mun ji kaɗan daga cikin almajiransa, wanda mun kawo wanda su ma duniya ta sallama musu. To wanda fa ba shi Imam Busiri ba ne, almajirin Imam Busiri ne, wanda Rijiyar Lemo ya kira shi da jahili a yau. Ya kira almaji wanda almajiran jikokin almajiransa su ne suke mujarati da Ibn Taymiyyah a fannin ilimi a wajen malaman duniya, kuma sai a ce a yi shiru. To wallahi in an yi shiru, mutuncin ilimi ya zuba a duniya, domin an bar ilimi ba a kawo masa ɗauki ba. Idan mun bar Abu Hayyan Algarnadi, mu ciki ta da Ibnu Sayyidin Nasi, guda biyu kawai ramzi a cikin almajiransa. Ibnu Sayyidin Nasi shine ake ce masa Muhammad ibnu Muhammad ibnu Muhammad al-Ya'muri, wanda ake ce mishi Fatuhuddin Abul Fatah al-Ishbili, wanda ake masa laƙabi da Ibnu Sayyidin Nasi. Shi ma an haife shi shekara 671. Sannan Ibnu Sayyidin Nas ɗaya ne daga cikin manyan malamai, dukkaninsu nan gwanaye ne a cikin Alƙur'ani da ilimin addini. To Ibnu Sayyidin Nasi kuma, daga cikin almajiran Ibnu Sayyidin Nasi akwai al-Imam Shamsuddin Zahabi. Kusa al-Imam Shamsuddin Zahabi? To Shamsuddin Zahabi yana daga cikin wayanda suka zamo turken da in ana so a nuna Ibn Taymiyya waye a ilimi, sai a ce ai Zahabi almajirinsa ne. To Zahabin almajirin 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 al-Imam al-Busiri ne. Al-Imam Zahabi ya yi karatu a wajen Ibn Sayyidin Nasi, shi kuma Ibn Sayyidin Nasi ɗalibi ne a wajen al-Imam al-Busiri. Akwai al-Imam Salahuddin Safadi, shi ma Salahuddin Safadi suna daga cikin wanda in ana so a yabi Ibn Taymiyyah akan kawo malamai sai a ce a ga irin su Salahuddin Safadi dan a yi tarihinsa da su. To wa'annan duka fa almajiran almajiran al-Imam al-Busiri ne. To idan muka ɗauko muka ce littattafan da shi Ibn Sayyidin Nasi yayi, za mu ga daga cikin littattafansa wanda duniya ta shaida da su akwai Uyunul Athari fi Fununil Magazi was Shama'il was Siyari, akwai Nurul Uyuni fi Talkhis Siratul Amin al-Ma'mun, Akwai irin su al-maqamat al-aliyya fi karamati sahabati al-jaliyya, akwai irin su an-nafu shazi fi sharh jami' Tirmizi, sannan akwai al-minahul madh, minahul madhi, akwai bushra al-labib bi dhikr al-habib sallallahu alaihi wasallam, akwai tahsil al-isaba fi tabdil as-sahaba, akwai al-ubab fi furu. To da za mu yi ta bi har zuwa wannan zamanin sai na kawo muku almajiran al-Imam al-Busiri, wanda duniya in dace magana da su za ta ci. Takalmin irin su al-Imam al-Busiri yana kan kokuwan manyan malaman duniyan yau ne a ilimi. To maganar Shehu radiyallahu anhu kun ga ta tabbata gaskiya ne. An yi kalbul haqa'iq a ilimi, an ɗauko wanda ba su cancanta ba an ba su martaba na ilimi, wanda yanzu su suke wahalar da malamai. To a gurguje maganan da yayi bayani shi al-Imam al-Burzali, wa kad zakara, afwan, wa kad zakara al-Imam al-Burzali ya faɗa cikin sharh risala anna bil bida'i al-mujamma'i ala tahrimiha, daga cikin bid'an da aka yi ijma'i akan cewa haramun ne shine taqdimul juhali ala ulama, a gabatar da jahilai akan malamai, wa tawliyatul manasib ash-shar'iyyah bit tawaris, a maida gurbin ilimi ko gurbin addini a matsayin gado. Kawai shikenan duk wanda ya tashi in gidansu malamai ne to shikenan duk yanda ya je shine malami. A'a, ba haka ba ne, sai in ya tsaya ya koyi karatu. Liman la yasihu laha, domin bai cancanta ba. Naqalahu al-Mahdi, ya ce al-Mahdi ya kawo fi hashiyati ala rasmuki, shi ma cikin littafin sa dai akan ar-Rasmuki. Wannan maganganun Shehu Ibrahim ne radiyallahu anhu, ya ce yayi ne don abu guda biyu. Na farko, ƴaƴan shehunai da ƴaƴan malamai a tariƙa kada su zauna su kwanta ko su ce shikenan mu iyayenmu yayi. Na biyu, muridai kasu ce to ai ni muridi ne ba inda na iya, shikenan ni a muridi zan kare. A'a, ka tashi kai himma. Idan kai himma sai ka hidimta wa malamin, ka nemi iliminsa, sai ka ɗauko hasken ka zamo da shi, haskensa sai zo koma gidanku. Kuma ya fi komi, ya fi komi sauƙi. Domin abin da muridi dai sai yi da bai cika yi ba, kuma wannan albarkan take na so. Wannan albarkan yasa aka sassamu a gidaje. Yanzu a ce a wani gida ne za a samu miji kamar manzon Allah? Babu. Da sai na Abubakar ya hidimta wa annabi, sai gashi yarsa ta auri manzon Allah. To in ka dinga ɗaukowa zaka ga shi sai na Rasulullah sallama ba zai aurar da yarsa ma wani kamansa ba. To albarkan hidiman da yi wa manzon Allah sai ya samu kyautan da ya zama makura. Idan muridi ya bi shehi dan Allah, ya kuma yi hidima dan Allah, ya kuma nemi albarkansa dan Allah, ya karatu dan Allah, yakan samu alkhairin da ba lallai ya zamo a gidan shehin ba. Shi yasa idan ka ga mutum da alkhairi ka sallama masa, kada ka yadda ka yi hasada da mai alkhairi. Duk wanda ka yana da wani falala daga Allah, kaka masa hasada, domin ja da shi ja da ni'imar ne. Al-Imam Mutawalli Sha'rawi ya ce da zaka ga wani ni'ima a wajen wani bawa, sai wannan ni'iman ya burge ka, sai ka ji kana kin wannan ni'iman a wajensa, to ni'iman da ta ce ni kake ki ba shi ba, don da babu ni a wajen shi da bara ka so, da bara ka ki shi ba, to ni ma na ki ka, kuma an haramta maka samun wannan ni'iman. Shi yasa wanda yake da hasada duk wani alkhairi zaka ga he yana losing, sai an zo kamar za a yi da shi sai a tsallake shi, sai da alherin ne baya son shi, kuma inda zai samu wannan alkhairin sai alherin ya zama masa bala'i. To shine maganan da yake bayani akan cewa lallai al-imam a cikin Ruhul Bayan faɗin Allah la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum, wanda ya bata ba zai cutar da ku ba in kun shiryu. A ɗanka ne ya bata ba ruwanka, in ka yi daidai kuma ka taimake shi akan daidai yaki bin daidai, to kai ka tsallake. Ranar kiyama zaka ce Allah na yi iya ƙoƙari na. Mahaifinka ne yaki yin daidai, kai in ka tsaya kai daidai, bari a zo ran kiyama ce a ai kai tunda babanka bai yi nagari ba kai ma ba ruwanka. Ranan babu aikin wani da je kan wani, a abin da mutum ya yi shi za a hukunta shi da shi. Ba za a ɗauko laifin abokina a ɗaura mun ba, sai dai in na taimaka wajen samar da shi ya yi wannan abu. Ba za a ɗauko laifin ɗana a ɗaura mun ba, sai dai in ni na taimaka mishi wajen ya zamo irin wannan aikin. Haka ba za a ɗauko laifin mahaifin mutum a ɗaura masa ba, domin rana ne wanda Allah subhanahu wataala ya tabbatar da cewa kowa aikin shi zai fice shi, ba za a ɗauko laifin wani a ɗora ma wani ba. Wala taziru waziratun Wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Mutum ba za a tuhumce shi ba sai iya abin da shi ne yayi. Sai ce to walaysa lil talibi an yaltafita fi asna'i suluki ila ahadin min ahli sidqi wal iradati. Ba bai kamata ga ɗalibi a lokacin da yake neman karatu ya dinga waiwaye kawai yana neman suwaye ne wanda suka zamo ahli sidq wal irada, ma'ana manyan mutane wanda suke wa yaktarra bi annahu shaykhun yuktada bihi ila an yatimma sulukuhu bi tasliki musallikin kamilin wasilin. Baraka zo mu misali kana tare da shehinka, malaminka, sai kaga shi wannan ba shahararre ba ne, a shi ba wani kaza ba ne, sai kaga waye fi ɗaukaka, sai ka tsallake ka je ka same shi, sai ka ce ni ma kawai irin ka zan zama kaza da kaza. In ma cikin wannan yana nuna ma Allah, to ka haƙura, domin wannan gururi zai shige ka, zai zamto baka zaɓe shi dan ya bi Allah ba, baka zaɓe shi dan ya karantar da kai addini ba, ka bi shi ne don ɗaukaka. Kaga ma'ana kai bawan ɗaukaka ne, bawan ɗaukaka kuma ba zai samu alkhairi ba. Shi yasa sai ka ƙare a masa bauta, dan ba lallai ya yi maka abin da kake bukatan ba. To shine maganin da yake faɗi, wa yaktarra he rudu bi annahu shaykhun yuktada, ai wannan shehi ne da ya kamata shi za mu bi, ila an yatimma suluku, har ya zamo na nemi suluki na bi tasliki musallikin kamilin wasilin. Mutum ya haƙura ya tsaya, in ya samu shehi kamili wasili, to ko da a ce ya yake, to ka haƙura da shi har sai ka dace ka isa ga yanda ake nema. To in ka ga ka fi shi, sai ka je wajen wani. Haka Shehu Abdullahi ya faɗa almajiransa, ya ce ku zo ku daina zuwa kuna saba ma Allah da sunan wai ku arifai ne, ko kun yi wasuli, ko kun yi fana'i. A'a, ku zo ku ga yadda muke zama da almajirai na. Shi yasa ma yake cewa wasu taso su zo Senegal, ku zo Kaula ku ga yadda muke zama. Idan kun zo ku ga irin yadda nake addini na, kuma kuka zo din na gagarar riƙe ragaman ku wajen na nusar da ku daidai ko a fannin ilimi, to ku tashi ku je ku nemi wani shehin da ya fi bai rufe kowa ba. To amma yanzu zamani ne da kawai muridai da yawa muridan kan layi ne. Malami zai zauna ya karantar da ɗalibi tun daga alba'uta, ya zo ya nunar da shi addini, ya karantar da shi ɗariƙa, ya nunar da shi suluki na tarbiyya da komai, amma he ya tashi ya kalla, to wannan malamin mun ya fa unguwan nan mu muka san shi. Sai kawai sai ka ji can kawai ya tafi ya je wani waje, sai ce a ai ga shi ga shehin shi kawai. To da yawa mutum ya haƙuri, abin da ba a samun a wani waje sai kai Allah ya kawo maka dan ƙarfin himman da ikhlasin da kai masa, sai Allah ya kawo maka, kai kuma ka samu ya ka gode wa Allah. Amma ba laifi ba ne idan har ka ga akwai abin da kake nema bai da shi, to ka tashi ka je wani waje ka nema, dan illan da kuma ake samu kenan. Shi yasa Shehu Atiku radiyallahu anhu a cikin Manahilur Rashadi bi ajubati ahli tashad da ya tashi bayani, ya ce shehin da ya hana muridinsa ya je ya tarbiya, ya ce to ka tsallake shehin ka je ka yi tarbiya, domin ka zo wajen shi neman Allah ne da samun saduwa da Ubangiji. Idan ya tare ka, to ai kaga babu amfanin zaman. Ka je ka samu Ubangiji, ka samu sanin sa, sai ka amfana da shi. Allah taimake mu. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi hakka qadrin dar azim. Insha Allah a nan za mu tsaya. Allah ka yi mana kurakuran mu, Allah ka taimake mu. Sai Allah ya kai mu zuwa wata sati, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati.